Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da wannan darasi namu na rayuwar annabi rahma, manzon rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wannan gidan talabijin mai tarin albarka na Wisal Hausa TV. A yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba dangane da bayanin abin da ya biyo bayan sulhul Hudaybiyya. Idan ba manta ba, a cikin sulhul Hudaybiyya an yi maganan cewa idan wani wanda yake ba musulmi ba ya bar wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko ya yi ridda, domin duk wanda ya bar wajen annabi ba musulmi ba ne, bi ma'ana ya yi ridda kenan. Saboda haka duk wanda ya bar wajen annabi ya je wajen kafirai, to kafirai ba za su mayar da shi ba. Amma duk wanda ya gudu daga wajen kafirai ya je wajen musulmi ya musulunta, to musulmi za su mayar da shi. Kuma manzo Allah ya amince da wannan yarjejeniya. Amma sai dai kuma bayan an amince da yarjejeniyan, a lokacin ana ta damuwa, ana ta tunani, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mafita, kamar yadda muka yi bayanin abin da ya faru wato da ainihin Abu Jandal da su Abu Basir da kuma ainihin mutanen Makka, wanda har suka zo suka nemi alfarman annabi cewa inda waɗannan yara suka yi sansani, mazu Allah ya sa baki ya roƙe su su bar wajen, su bar ainihin tsoratar da su, su bar buge na bugewa, su bar ƙwace dukiyoyinsu suna razana su, su dawo, sun yadda su dawo birnin Madina su ci gaba da musuluncinsu. Kuma abin da ya faru kenan. Saboda haka wannan yana daga cikin wato abin da ya sa aka samu ainihin sassauci dangane da wannan kulli na yarjejeniya. To bayan haka kuma, bayan an kammala wannan gaba ɗaya, Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara wani abu ya faru. Kusan a can baya mun yi bayanin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo yayi aski, bayan yayi aski sannan kuma ya ainihin soke hadayansa gaba ɗaya, kamar yadda ɗaya daga cikin matarsa Nana Ummu Salma radiyallahu anha ta bashi ainihin shawari. Wannan yasa dukkan musulmi suka aiwatar da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aiwatar. Kuma har saboda wani abin da ya faru na wata lalura a tattare da Ka'ab bin Ujra radiyallahu anhu, Allah ta'ala ya saukar da aya cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, kamar yadda ya zo a cikin suratul Baqara. To bayan waɗannan abubuwa gaba ɗaya, sai kuma wani abin mamaki ya sake faruwa wanda yake daɗa tabbatar da cewa lalle ɗaya daga cikin ƙulle-ƙullen yarjejeniyoyin nan da aka rubuta wato ta samu matsala. Shine kwaɗam sai mata su kuma suka fito daga ainihin birnin Makka, suka bar birnin Makka suka tafi ainihin birnin Madina, suka tafi wajen musulmi gaba ɗaya. Kuma waɗanda suke waliyansu ko kuma iyayen gidansu sai suka zo suka ce a mayar musu da waɗannan mata. Sai manzo Allah ya ce a'a, domin saboda yarjejeniyar da aka yi bai shafi waɗannan mata ba, maza ya shafa. Suka ce saboda me? A kawo takarda. Sai da aka kawo takarda sai aka samu abin da aka rubuta a cikin wannan takarda shine wa'ala Allah ya atika minna rajulun, wa'ala Allah ya atika minna rajulun wa in kana ala dinika illa radattahu alaina. Saboda haka kalmar rajul shine mahallu shahid namu, wato bisa duk wanda ya zo wajenka daga cikinmu, duk namijin da yake daga cikinmu yake kan addininka ko yana kan addininka ne, wa in kana ala dini, ko na kan addininka. Wannan ya gwada ko musulmi ne ko ba musulmi ba. To amma musulmi shine damuwanmu, ko yana kan addininka, in dai rajulun, rajulun ko kowa ya sani namiji ne, namiji shine rajul, mace kuma imra'a, jam'in rajul rijal, jam'in imra'a kuma sai a ce nisa, mata kenan. Saboda haka wannan ka'ida ɗin nan da aka ce, ai an ce minna rajulun, idan namiji ya zo wajenka to illa radattahu alaina, sai ka mayar da shi. Saboda haka wannan bai shafi mata ba. Shine aka yi ta tukawa, lalle suka gane cewa ashe lokacin ma da aka rubuta wannan su suke ce a rubuta, suna ta farin ciki, ashe akwai sauran aiki a baya. Maza Allah ya ce to wannan bai shafi mata ba. Saboda haka wannan shi yasa mata da dama suka yi ta tuttuɗowa zuwa wajen musulmi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya buɗe musu kafa. To mutum kuwa namiji a ce matarsa ta karɓi musulunci ta gudu, ai babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali. Waɗansu a ce ‘ya'yayensu ko ‘yan uwansu, shikenan aka yi ta yashe musu gaba ɗaya. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ainihin ayoyi domin saboda a yi gaidin ɗin musulmi, ko a yi musu jagoranci, a shiryar da su, a karantar da su abin da ya kamata su yi. Yana da kyau mu karanta waɗannan ayoyi ko da a gurguje ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, idza ja'akumul mu'minatu, idan mata mumine suka zo muku muhajiratin, suna masu hijira, sun bar ainihin garuruwansu ko sun bar birnin Makka, sun bar yan uwansu kafirai, su kuma suka zo wajen ku suna mumine masu hijira, famtahinuhunna, to ku yi musu jarabawa, ku jarabe su, ku yi musu tambayoyi. Allahu a'lam bi imanihin, Allah shine ya san imanin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ba sai ya musu jarabawa ba, idan da shine ba zai musu jarabawa ba, amma tun da ku ba ku san abin da ke cikin zukatan mutane ba, to ku yi musu jarabawa, tun da ba ku san abin da yake ɓoye a cikin cikkunan su ba. Famtahinuhunna Allahu a'lam bi imanihin fa in alimtumuhunna mu'minatin, amma idan kun fahimci waɗannan muminai ne, saboda haka sun yi hijira saboda imani ne, to ga ka'ida, wato ga ka'idan da za a ɗora muku, fala tarji'uhunna ilal kuffari, kada ku kuskura kuma yadda su zuwa ga kafirai. Kun ga kenan wannan balo-balo Allah Tabaraka wa ta'ala ya rusa wancan yarjejeniyar da aka yi, tunda mata masu rauni ne, to su sun samu ainihin sassauci. Saboda haka wannan ya gwada duk dokan da ba ta Allah ba daman shirme ne, don sai an gama rubuta ta sai wani kuma ya fitar da wata dabara, sai ya zo ya yi tsiya ko ya shirya wani abu, a zo a yi ta tukawa duk a haɗa lauyoyin nan, amma ina ƙarshe sai ya zo a ce ya ci nasara. Domin saboda me? Saboda duk dokan da ba Allah ne ya tsara ta ba, to dole a samu targaɗe a cikin wannan doka.
Ina fatan an fahimta. Saboda haka fala tarji'uhunna ila al-kuffari, waɗannan matan kada ku kuskura ku mayar da su zuwa ga kafirai. Yarjejeniyar da aka yi a Hudaybiyya bai shafe su ba. La hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun. Su ainihin kafirai ko su waɗannan mata ba su halatta ga kafirai ba, sa'an nan kuma su mata muminai ba su halatta ga kafirai ba, kuma kafirai ba su halatta ga ainihin mata muminai ba. Shi yasa babu aure tsakanin mu'mina da kafiri, babu aure tsakanin kafiri da mumina. Wannan ka'ida ce ta musulunci, kamar yadda Allah ta'ala ya ce la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahum wa atuhum ma anfaqu. Saboda haka su waɗancan abubuwan da suka kashe, to ku ba su abin da suka kashe. Don daman ƙarshe kafiri idan ya zo zai ta gunaguni, ai ya kashe kaza, ya kashe kaza. To kada kuma yadda matan ku ɗauki abin da suka kashe ku ba su, su kama hanya su tafi. Daman ƙarshe ya ce ya kashe kaza wajen aurenta, to ku biya ki wannan kuɗi din. Wala junaha alaikum an tankihuhunna, kuma babu yadda za a zo a tara mata ba aure su ba. Idan sun gama istibra'i ko sun yi idda, sun riga sun kuɓuta, sannan a ce ba za a aure su ba suna zaune, to ana iya samun matsala. Shine Allah ta'ala ya ce to babu laifi gare ku an tankihuhunna, ko auri waɗannan mata, idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su ainihin sadakin su. Saboda haka ko da kun biya waɗancan kuɗi na kafirai, to idan kuka zo za ku auri waɗannan mata, ku ba su sadakin su. Sai dai kuma ga ka'ida har ila yau, wala tumsiku bi yasamil kawafir, kada ku kuskura ku ainihin aure su da igiyan kafirai. Dole sai an samu istibra'i, sai an warware rikicin da yake tsakani. Was'alu ma anfaqtum wala yas'alu ma anfaqu. Idan ku ne matan ku suka tafi can, to ku tambayi abin da kuka kashe su biya ku. Idan su ne matan su suka zo wajen ku, to babu maganan mayar da su, ku ainihin su zo su tambayi abin da suka kashe a biya su, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata: zalikum hukumullahi yahkumu bainakum. Wannan hukuncin Allah ne wanda yake yi a tsakaninku. Wallahu alimun Hakim. Lalle Allah masani ne mai hikima. Saboda haka lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyanar da hikimansa balo-balo a nan a fili. An yarjejeniya, yarjejeniya ta shafi maza amma bata shafi mata ba, tun daga aya nan. In dai mata sun zo, a yi musu interview. Idan an musu interview an fahimci gaskiyansu, shikenan a ƙyale su. Duk kuɗaɗen da aka kashe a kansu a biya, shikenan, domin a zauna lafiya. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari, idan wani abu ya kubuce muku daga ainihin matayenku zuwa ga kafirai, fa aqabtum, kuna son ku yi ramakon gayya, to fa'atul ladina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu. Saboda haka fatu, ku ba da, ku bayar ma waɗanda su ma mazajensu ko matayensu suka tafi kwatankwacin abin da suka kashe. Saboda hakan an samu waɗansu sun tafi can, waɗannan kuma waɗansu kuma sun zo nan, to sai a duba, wato a yi daidai wa daida domin a yi balance. Saboda haka musulunci ya yarda da wannan balance ɗin da za a yi. Fatul ladina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Lalle ku ji tsoron Allah wanda ko kasance masu imani da shi. Sa'annan kuma a ƙarshe sai aka yi kira ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ce ya kai wannan annabi, ya ayyu annabi, ya kai wannan annabi, idza ja'aka almu'minat, idan bayin Allah mata muminai suka zo wajenka, yubayyinak, suna maka mubaya'a, ala Allah yushrikna billahi shay'an, cewa ba za su yi shirka da Allah da wani abu ba. Saboda haka wajen interview abin da za a lura da shi kenan, a lura da wannan, ai musu tambaya akan wannan. Ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yadnina wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'tinaka fi ma'rufin fabayyihunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Aya sukuton Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci abubuwa guda shida. Abu na farko, suna maka mubaya'a su waɗannan mata, ala Allah ya shirkna billahi shay'an, ba za su yi shirka da Allah da komai ba. Domin daman babban abin da ake buƙata kenan shine a nisanci shirka. Saboda haka idan an nisanci shirka, to lallai hakika wato an yi kyakkyawan shimfiɗa, kuma za a samu aƙida mai kyau, za a kafa tauhidi wanda yake ƙaƙƙarfa. Daga nan kuma sai maganan sallah, sai maganan azumi da maganan zakka da sauransu. To idan sun zo sun maka mubaya'a ala Allah ya shirkna billahi shay'a, ba za su yi shirka da Allah da wani abu ba, koma menene. Na farko kenan.
Wala yasriqna, sannan na biyu ba za su yi sata ba. Don wani lokaci mata suna sata, su saci abin cefane, su saci abin mai gida, su yi sata a makwabta, su yi sata a gidajensu ko wani abu makamancin wannan. To waɗannan sun maka alkawari, sun yi maka mubaya a wala yasriqna, ba za su yi sata ba. Na biyu kenan. Sannan na uku, wala yaznina, ba za su yi zina ba, mummunan alfasha kenan. Saboda idan a wajen zinan nan koda ba su ɗauki ciki ba, to lalle sun ba da dama ma wani wanda bai halatta ya ga abin da ya gani ba, ko bai halatta ya shiga abin da ya shiga ba. Saboda haka idan waɗannan mata suka ɗauki wannan alkawari za su kare mutuncinsu. Wala ya qatulna auladahunna, sa'an nan ba za su kashe 'ya'yayensu ba kamar yadda matan jahiliya suke kashewa. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, ko wa idza al maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wato yadda suke turbuɗe 'ya'yansu maza ne ko mata su kashe su, ko yadda ake yi a yanzu ya kasance mace ta yi ciki kawai sai ta je a zubar mata da wannan ciki bayan an hura rai waɗanda yake cikin cikinta a zubar da shi saboda ba ta son sa ko saboda wani dalili daban, dalilin da musulunci bai yarda da shi ba. Wala ya qatulna auladahun, ba za su kashe 'ya'yayensu ba, tunda shi ma babban laifi ne, hatsari ne. Wala yatina bi bautani, ba kuma za su zo da kirkiran ƙarya ba, yaftarinahu, wanda suke kirkiransa, baina aidihinna, a tsakanin hannayensu, wa arjulihinna, da kafafuwansu, dan da ba nasu ba su ce nasu ne, ko dan da ba nasu ba su ce nasa ne. Wala yasinaka fi ma'rufin, sa'annan kuma ba za su saba maka cikin al'amari, wato cikin duk wani abu wanda ya kasance mai kyau ba, za su yi biyayya ga manzon Allah, babu saba wa manzon Allah. To sai Allah ta'ala ya ce amsan shine fa bayi'uhunna, kai musu mubaya, ka karɓi mubaya'ansu. Saboda haka duk matan da ta yi alkawari ko ta ce za ta kiyaye waɗannan, aka yi mata jarabawa ta amince za ta kiyaye waɗannan, to lallai hakika wannan baiwar Allah ta zama mumina. Fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffari. Saboda haka ba za a mayar da su zuwa ga kafirai ba. Shine Allah ta'ala ya ce fa bayi'uhunna, ka karɓi mubaya'an su, ka amince da su, kuma wastaghfir lahunna Allah, ka nema musu gafaran Allah, ce Allah ya gafarta muku. Shi yasa manzon Allah yake neman gafara wa sahabbansa. Manzon Allah ko yaushe, kowane lokaci yakan nemi gafara wa ainihin sahabbansa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Hatta ma wanda ba ainihin sahabbai ba, ba musulmai ba, manzo Allah yakan ce Allah ya musu rahama, Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su. To balle kuma waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan an daɗa jaddada umarni ne wanda aka ba da annabi, wastaghfir lahunna Allah, ko da yake ya shafi mata amma har da maza ma, tunda da aka ce wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. A cikin wannan aya akwai ainihin sassauci wanda aka yi umarni wa annabi yayi wa ainihin sahabbansa. Wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum. Saboda haka ya shafi ainihin maza kenan. To nan kuma wastaghfir lahunna Allah, ka nema musu gafaran Allah, ya shafi mata. Saboda haka sahabbai maza da mata duk an yi umarni wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nema musu gafara. Allah ya gafarta mana, inna Allah ghafurur rahim. Saboda Allah mai yawan gafara ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan jinƙai ne. Saboda haka waɗannan ayoyi sun daɗa tabbatar da cewa lalle wannan yarjejeniyar da aka kulla to bai shafi mata ba. Mata kan Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya musu sassauci, ya fitar da su, tunda dai a can an ce rajul, a nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ga yadda za a yi. To in an samu ma wani rikici ne na aure ko kuɗaɗen da aka kashe, duk dai ga yadda za a yi. In aka musu interview aka amince da su, aka gamsu da amsan da suka bayar, shikenan magana ta kare. Amma idan akwai shubha a abun nan, wannan kuma sai a san matakin da za a ɗauka. To wannan yana daga cikin ɗaya wato dalilin da yake gwada cewa lalle ɗaya daga cikin yarjejeniyoyin nan da aka rubuta a sulhul hudaybiyya wato ta samu targaɗe ƙwarai da gaske, tunda dai an rubuta namiji ne ba a rubuta mace ba. Sannan kuma idan aka ce mutum yana zaune babu mace, nan kuma tashin hankali ne, tunda daman kowa ya riga ya sani an nisa'u shaqa'iqur rijali, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adam, ya sanya masa matarsa da gare shi, suka zauna a cikin gidan aljanna, suka sauko nan duniya suka yi rayuwa. Saboda haka babu yadda za a yi a ce ɗa namiji Wanda yake rajul ya zama mutum ya zauna ya yi rayuwa shekaru 30, shekara 40, shekaru 50, shekara 60 ko 70 ko 80 a duniya ba tare da mace ba. To a wancan lokaci da ainihin kafiran Makka sun lura, wato da sun yadda sun karɓi addinin Allah domin su samu sauƙi, domin saboda ana ta zuwa musu ta bayan gida ko ta ƙarƙashin ƙasa, ana ta zaizaye su, tunda an ce a'a, maza idan sun je a dawo da su. To maza sun je an dawo da su, kuma maza sun zamo ƙarfin kafa, sun zamo fitina, sun fanɗare, sun koma wani jeji. An je an roka, an ce to Allah waɗannan ai musu sassauci su koma birnin Madina, kuma sun koma birnin Madina. Mata sun zo sun ce a mayar da su, an ce a'a, mata ba su shiga cikin wannan yarjejeniya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya saukar da ayoyi ga yadda za a yi da waɗannan mata din. To idan matan su suka yake gaba ɗaya, za su iya rayuwa a birnin Makka? Ba za su iya rayuwa ba. To da sun gane haka, da tun a lokacin sun karɓi addinin Allah. To amma ina, saboda haka sai aka yi ta hauma hauma, su waɗannan kafirai suka yi ta hayaniya. Musulunci kuma yana daɗa ƙarfafuwa, musulunci yana daɗa kafuwa, musulunci yana daɗa ƙarfi a wancan lokaci, kamar yadda za mu gani. Domin lokaci guda musulunci ya zo ya musu fara ɗaya ko ya musu kwaf ɗaya, ya gama da su gaba ɗaya, kamar yadda aka yi a Fatuhu Makka da kuma waɗansu alamu wanda manzon Allah ya gwada a Umratul Qada. To wannan kenan. Saboda haka a cikin waɗannan abubuwan da muka yi bayani, to lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da mata, kuma ga ayoyin da aka saukar ma a dalilin haka. Kuma mun ambata a can baya, hakika lokacin da aka yi wannan yarjejeniya, musulmi da yawa sun shiga cikin damuwa, kafirai kuma suna farin ciki. Mun ambata musulmi sun shiga cikin damuwa, suna ganin yaya za a amince da waɗannan ka'idodin da aka rubuta su a cikin littafin Sulhul Hudaybiyya ko kuma takaddan Sulhul Hudaybiyya. Me yasa annabi zai amince da wannan? Me yasa musulmi za su amince da waɗannan? Amma gashi an rubuta kuma an sa hannu, ba yadda aka iya. Saboda haka kowa yana kulle a cikin zuciyansa da abin da ya gudana. To amma dai a hankali a hankali, kamar yadda muka ce, wato musulmi suna fahimtar hikiman da ke cikin ƙarƙashin wannan, sai dai kan akwai matsatsi, akwai damuwa. To ɗaya daga cikin waɗanda suka kasa yin haƙuri suka bayyana damuwarsu a fili shine babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ɗaya daga cikin surakanan annabi wanda ya bashi ɗiyarsa ya aura, radiyallahu an, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan mutumi shine wanda za mu ambace shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala